Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaba ɗayanta lallaɓe take da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tashi shi kaɗai a cikin al'ummar shi, da abin da ya saba ma al'ummar gaba ɗaya, kowa ya kawo hari a kan shi, amma rahamar Allah da tsari na Allah, Allah ya tsare shi, haka ya ci gaba da rayuwa har lokacin da ya fita daga Maka ya tafi. Haka Allah yake ba shi kariya da rahamar shi har Madina, a lokacin da kowa nema yake yi a ce ina ma shi zai kama shi ya kashe shi ya samu abin da ake bayarwa na kyauta. Amma rahamar Allah ta ci gaba da bin shi har suka je suka shiga kogo da Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Lokacin da Abubakar yake cewa ai shi kenan an kama mu, ga su a gaban mu suna kallon mu. Maza Allah sai ya ƙara mai ƙarfin gwiwa da cewa la tahzan inna Allah ma'ana, kakka da mu, Allah na nan. Allah nan da ya kula da Annabi Musa da Annabi Yusuf da Annabi Ibrahim da dukkan bayan Allah da suka gabata yana nan har yau, kuma shine Allah. Haka ya ce inna Allah ma'ana. Nan take Allah ya ce Allah ya saukar mashi da natsuwa da kwanciyar hankali, rahamar Allah ta sauka akan Sayyidina Abubakar radiyallahu an. Wannan damuwar da tsoron Allah ya kawar da shi, kuma Allah ya sa musu kariya da tsari, ba wanda ya iya samun sa har suka kai inda suka kai. Duka wannan rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kalli rahamar Allah a ranar Ghazwatul Ahzab, lokacin da rundunar kafirai na duniya gaba ɗaya suka yi haɗin gwiwa akan yau za a rushe addinin musulunci gaba ɗaya. Aka kawo hari na haɗin gwiwa ta ko'ina. Allah yake sifanta sifar da cewa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ya ce ga su nan ta sama da ta ƙasa, ko ta ina gangarowa suke yi, an kewaye garin ko ta ina, ko bayan gari ba wanda yake iya fita. Amma Allah maɗaukakin sarki ya aiko da rahamar shi, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya tarwatsa rundunar gaba ɗaya, ya rusa ta. Duka wannan shine Allahn da muke da shi, shine Ubangijinmu, shine kuma wanda muka aje muka yi watsi da shi a gefe, muna so mu saman ma kanmu mafita daga al'amuran rayuwarmu na duniya. Mun manta da wane ne Allah, mun manta da mu bayin waye, muna ganin mu muna da dabarun da za mu iya kuɓutar da kanmu daga yanayi da halayen da muke ciki a rayuwa. Daka wannan misalai ne wanda ba su da iyaka, suna nan a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda Allah ke kawo rahamar shi ga bayi ta hanyoyi daban-daban. Daka ba abin da ya rage ga bayi sai a tashi a nemi rahamar Allah subhanahu wata'ala. Kowa ya tashi ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Kowa ya tashi ya ɗaga hannu ya miƙa buƙatun shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Babu wani mutum da kake gani a bayan ƙasa da ya isa ya canza maka rayuwa, ba wanda ya isa ya kawo maka canji a rayuwa, ba wanda ya isa ya sa rayuwarka ta yi daɗi. Wannan al'amarin gaba ɗayan shi a hannun Allah yake. In ka yadda ba za ka nema a wurin Allah ba, to kunci ya ci gaba da bibiyarka a rayuwa kenan har abada. So nawa muka ringa zama mu ce wane in ya zo za a samu sauƙi, in an gama a ce a sai wane, in an gama a ce a wane ne. Har yanzu ba mu gama cinkar wanda za su ba mu sauƙi a rayuwa ba ne. Ba mu gane cewa sauƙin a wurin Allah kaɗai yake ba ne. Haka lokaci yayi da za mu dawo cikin hankalinmu, mu tsaya mu gane cewa Allah kaɗai shine Allah, kuma hanyar Allah kaɗai shine a bi shi a samu sauƙin rayuwa. Kuma ana neman sauƙin a tsaya a marairaice, a lizimci ƙwanƙwasa ƙofar Allah. Duk wanda ya lizimci ƙwanƙwasa ƙofar Allah, to akwai ranar da za a buɗe mishi. Allah mai karamci ne, Allah mai rahama ne, Allah mai kyauta ne da baiwa, baya kulle ma bawa ƙofa dindindin. Kai ta ƙwanƙwasawa ɗin ka gani in baka ga wata rana Allah ya buɗe ba. Da haka mu tashi mu lizimci ƙofar Allah subhanahu wata'ala, mu nemi rahama da agaji daga wurin shi, ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana falala da rahamar shi, domin mai rahama ne shi, mai ɗauki, mai falala, mai karamci, wanda rahamar shi da falalar shi ba ta ƙarewa. Allah muke roƙo ya yaye mana halin da muke ciki.
Ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya shiryar da mu da shugabanninmu gaba ɗaya, ya ɗora mu a hanya madaidaiciya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Halin da dukkanin al'ummar musulmi suke ciki a duniya, a gida ko a waje, Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana gaba ɗaya, ya sawo ya kawo mana mafita wadda take mafi dacewa, wadda za ta zama sanadi na samun kuɓutar mu da tsira a duniya da lahira gaba ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.